آية.
Yawan ayoyinta kuma 99 ne, kamar daidai da Asma'ullahi Husna. Ayoyin Suratul Hijr ma 99 ne. Na.
موضوع الرئيسي.
Babban darasin da Suratul Hijr yake koyarwa
هو إبراز المسير المخوف.
Shine ibrazul masiri. Ibrazu daga baraza ya buruzu aka samo ibrazu, fitowa.
المسير المخوف.
Ibrazul masiri almukawwifi.
الذي ينتظره الكافرون.
Yawa, wato shine ibrazul masiri, fitowa da makoma, almakufi mai ba da tsoro, jiran mummunan makoma. Ba abin da kafiri yake jira, makoma yake jira.
وتناولت السورة تسلية الرسول صلى الله عليه وسلم.
Wannan sura ta yi bayani akan baiwa annabi haƙuri, a haƙurtar da annabi sallallahu alaihi wasallam
على عدم إيمان من لم يؤمنوا.
Akan rashin imani wanda bai yi imani ba. Sura tana karantarwa kada annabi ya ɓata ransa don kafiri bai yi imani ba. Rashin imaninsa a kansa zai ya ƙare, ba zai cutar da annabi ba da komai. Shine ma'ana mai wa'azi in ya yi wa'azi, kar ya damu da wanda bai yi aiki da wa'azin ba, ya yi amfani da wanda mutum ɗaya ne ma ya amfani da wa'azin ba, to ladansa tana nan cikakkiya, ba abin da za a rage masa. Na.
وأن تلك عادة المكذبين مع رسلهم.
Wannan kuma ita ce al'adar masu ƙaryatawa kullum suke tare da manzanninsu. Kullum masu ƙaryatawa ga gaskiya a fili sai su bijire mata, sai su zauna suna jiran abin da bai da sakamako. Na.
ترجع كلها إلى ذلك الموضوع الأصلي.
Tarji'u kulluha, ita wannan sura gaba ɗayanta takan koma ila zalikal muhawwari, zuwa ga wannan abubuwan da aka yi muhawara a kai, al'asili na tushe na asali. Duk komi da komi ya koma muhawara da kafirai suka yi da annabawa, zai koma kan tushen asalin yadda abin yake.
سواء في ذلك القصة.
Zai fito ko a wannan kisar.
نحو قصة البشرية.
Kamar yadda aka yi kisa na albashariya. Su kafurai sukan nuna wa annabawa ai su ma mutane ne, me suke gadara akan an aiko su?
وأصل الهداية.
Kuma yakan koma ga asalin tushen shiriya
والغواية.
ko ɓata.
وذلك في خلق آدم.
Ta wannan duka yakan bayyana ne a wajen halittar annabi Adam.
وغرور إبليس.
Da kuma ruɗu na Iblis da yake wa mutanen annabi Adam.
واستكباره.
Da shaidan yake ɗauke da shi, shi ne yake cewa anar judu li basharin khalaqtahu min dinin. Kaga girman kai kenan. Sai me?
ثم تعرضت لبعض آيات الله.
Sannan ita wannan sura ta bijiro da wasu ayoyin Ubangiji kuma na wa'azantuwa.
ومشاهد الكون.
Kuma ta fito da mahalartu manyan tarurruka na alkauni na halittu
في السماء وفي الأرض.
wanda suke cikin sammai da wanda suke cikin ƙasai Da wanda suke tsakanin sama da ƙasa.
وما بينهما. وقد قدرت لحكمة.
An kwatanta su su gudana haka ɗin. Abubuwan da aka ambata a surar, Allah ya ƙaddara su zo kafurai su wa'azantu da su.
إبراهيم.
Sannan wannan sura ta ambaci ƙisar Annabi Ibrahim
ولوط.
Da ƙisar Annabi Lutu.
عليهما السلام.
Kominsa yana tafiya daidai. Kuma annabi amma riga an tsara komi, ya jira kawai zai gani. Shi ne da nasara, kafurai su ne da taɓewa. Kuma surar ta yi bayani annabi ya sassauta, ya yafe wa masu cutar da shi, kar ya damu da su, kar ya yi tunanin ramawa.
ويوكل أمره إلى الله.
Kuma shi annabi an umarce shi a karantarwar surar ya sako, ya fawwalo, ya sakan lamarinsa gaba ɗaya zuwa ga Allah. Kuma yadda aka umarci annabi ya yi haka, duk al'ummar musulmi haka Allah ya ɗora musu wakilci. Kowa ana so ya yi tawakkuli ga Allah, ya dogara da Allah, kar ya damu da kare kansa. Idan ka tsaya da kare kanka, sai Allah ya barka da su. In kuma ka tsaya ga kare addinin Allah, sai Allah ya kare ka daga sharrinsu. Na'am.
ومشاهد القيامة.
Akwai taron ranar alkiyama.
والتوجيهات.
Akwai taujihat, abubuwan da ake jan hankulan mutane don su sa gaba a kansu.
والتعقيبات.
Da taƙibat, abubuwan da ake jira, abu kaza fa in an yi kaza shi zai biyo baya.
التي
In ka yi imani, alkhairi zai biyo baya. In ka yi kafurci, sharri zai biyo baya. Shine taqibat.
التي تسبق القصص.
Wanda suka riga kissosin.
وتخللها.
Kafin abubuwan su faru ma, waɗannan duk suna nan. Wata kalluliha, da ko su tsaye da kasancewansu tsakiyan lokacin zuwan abin.
والتعقب عليها.
Kuma ha sukan zamo ƙarshe kuma ya zama duk abubuwan komi ya ƙare sannan su biyo baya. Karanta mana ɗan wannan lamba.
انظر.
Na'am.
أهداف كل سورة ومقاصدها.
Ka dubi hadafi na kowace sura da kuma manufar kowace sura a juzu'i na 1, shafi na 170 daidai.
وأسماء سورة القرآن.
Da kuma sunayen surorin Alƙur'ani a yadda aka zauna aka yi istilahi aka sanya wa kowace sura sunanta, domin zamanin annabi ba duka an fito ana cewa ga suratu kaza da suratu kaza, an sa da bismillah tsakanin sura da sura. Amma da aka zo rubuta Alkur'ani, nan ne ƙura'u suka zauna suka rubuta da ijtihadi, ijtihadin da Allah ya masa goyon baya, abin da ta yi duka ba zai zama kuskure ba, saboda aiki ne wanda Allah yake so ya yi shi, amma kuma ba zamanin annabi ne za a yi shi ba. Tunda kuma ba zamanin annabi ne za a yi shi ba, ba za a yi wahayi daga Allah ga yadda za a yi ba. Amma Allah yana yin ilhami wa bayinsa na ƙwarai tun wancan lokaci har yau. Har yau ɗin nan Allah yakan yi wa wasu ilhami. Ilhama, Allah ya cusa maka tunani mai kyau kan wani lamari wanda zai kawo mafita, yake kiransa ilhami. Shi ba wahayi ba ne, wanda kuma ba zai dogara ya ta yawo yana cewa an mini ilhami jiya ba. Ba wani bayani za a maka da za ka gane an maka ilhami ba.
A yadda ka taso a rayuwarka ne kawai za ka ga haka bai zo cikin sunnar Manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam.
وتقدم الكلام عن الحروف المقطعة.
Magana ta riga ta shige akan har alif lam mim sad, alif lam mim ra, da ha, dukansu an yi bayanin su dalla dalla
من أول سورة البقرة.
Tun farkon Suratul Baqara.
راجعه إن شئت.
Ka koma ka dubi inda aka rubuta bayanin tausi'atan don neman yalwata ilminka. Koma can cikin Suratul Baqara, ka karanta shi dalla dalla, ka karantar da abokan zamanka. Na'am.
تلك هذه الآيات آيات الكتاب.
Tilka ayatul kitabi, waɗannan ayoyi da za mu karanta yanzu a cikin wannan sura, to ayoyi ne na littafin Allah, littafin kuma wanda aka kawo Annabi Muhammad, wanda ake kiransa Alkur'ani. Ma'ananta dai min, mana tilka ayatun minal kitabi.
وقرآن مبين.
Kuma Alkur'ani ne bayyananne, ko kuma udifa bi ziyadati sifatin, an yi adafinsa da Qur'an, abin nan Qur'ani daga can din, tilka ayatul kitabi kaza kaza zuwa ga wannan ƙarshen, saboda a bayyana mana sifofin yadda sura take karantar da maksudin surar kenan, abin da ta ƙunsa. Na'am.
ربما بالتخفيف.
Ma rawun a mata rufu'a kawai, babu ƙarfi ba ɗin ruba, kada ce rubba a wata ƙira'a, wata ƙira'a kuma bitashdidi a ce rubba.
ربما يود الذين كفروا.
Sau da yawa za ka ga kafurai suna guri, suna fata
يوم القيامة
ranar alkiyama
إذا عاينوا حاله
idan sun ga yanayin da suke ciki na wulakanci ne, suka ga halin musulmai kuma na girmamawa ne,
وحال المسلمين لو كانوا
sai su ce laukano musulmina, da su ma sun zama musulmai mana. Kafurai za su dinga faɗin wannan da zaran an tada al'umma, an yamuza al'umma, an rikita ta, an nuna wa musulmai ga tafarkin da za su bi su tafi rahamar Allah, kafurai ga hanyar da za su bi su tafi gidan wuta. To sai su yi fata da masu masu musulunta, sun yi tunanin musulunta ranan da tunanin yinsa bayi da amfani. Kar mutum ya yadda sai ya je ranar alkiyama ya nadama. Duk wanda kake ganin yana aikata wani abu na alkhairi, to kai kafada da kafada da shi kan ranar alkiyama, in ka ga alkhairansa da sakamakonsa, ka ce dama kai ma ka yi nasa, a inda dama ba ta amfani kenan. Na.
ورب لتكثير.
Rubba ɗin nan ana yin sa ma'ana littakalili, taksiri, don yawantawa, ma'ana sau da yawa za ka ga suna buri da su zamo musulmai ne. Fassara tana iya ɗaukan haka, tana kuma
فإنه يكثر منهم تمني ذلك.
Fa innahu yaksuru minhum tamanni zalika, gurin da sun musulunta din shine yake yawaita tare da su a ranar alkiyama.
وقيل للتقليل.
Kila kuma littaglili ne ba littaksiri ba ne, wato wasu kaɗan za su yi ha ƙarami, shi kuma yanayi al'ahwalu da ha babba kuma tsoro, abin tsoro.
Lokuta ƙanana kaɗan wanda ba su da yawa. Saboda haka in an ɗauka rubbama ɗin, ma'ana ya karanta da za su yi wannan tunanin a duniya, tunaninsu ya yi kaɗan. Abinda kawai mai za su ci ne mai daɗi, abin hawa mai daɗi, wurin kwanciya mai daɗi, ko mai duk abin da za a yi ba matsala, haka suke so. Na.
وسوف يعلمون عاقبة أمرهم.
Su ji koma ma su ci komi abin da suka ga dama a duniya, su sha komi, su yi tufafi, su yi gidaje, su yi komai, ba su bauta wa Allah ba, su yi ta yi. Sannu za su san sakamakon aikinsu, za su san lallai sun yi aikin banza. Ci da sha ba zai haifar wa mutum komai ba a lahira. Na.
وهذا محكم لا ينسخ بالقتال.
Bayanun muhkamun ne, bayani ne wanda aka tsara shi, aka hukunta, haka yake dindindin, babu canji. La yunsaku bil qitali, ba a soke shi bil qitali, ko ba a soke shi ta hanyar yaƙi. Wato kullum wannan hikima ba ta bukatan yaƙi, inda an ce zarhum, ƙyale su su abin da suka ga dama. Da wannan duka ya faru ne fa tun farkon musulunci. Yawwa, sai wa fihi tahdidun.
لأهل الأهواء.
A cikin wannan akwai tsoratarwa da gargaɗi ga masu bin son ransu da masu son wasanni, kullum kiɗe-kiɗe, raye-raye.
واللهو.
Ana musu gargaɗi, ana faɗakar da su, su farka, su dawo, su koma ga Allah, su yi kyakkyawan tafakkuri, su ambaci Allah, su yi tunani mai kyau a cikin sifofin Allah. Na.
وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم. ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون.
Wa ma ahlakna min qaryatin, Allah ya ce ba mu halakar da wata alƙarya ba, ba mu rusa wani birni ba a duniya muka halakar da su.
أريد أهل.
Min, an ce min, min abin da yasa aka ambaci min, ko da min ɗin ko babu shi, fassara za ta tafi daidai a Larabci. Wa ma ahlakna ƙaryatan, ma ahlakna min ƙaryati, ba mu halakar da kowane gari ɗaya ba, ko kuma ba mu halakar da kowace irin alƙarya ba, in an cire min kenan.
أريد أرض.
Ana nufi ba mu halakar da mutanen birnin kaza ko birnin kaza ba,
إلا ولها كتاب معلوم.
sai halakarwar ta zamo tana da lokaci rubutacce a wata takarda. In Allah ya nufi halakar da wata alƙarya don bijirewan da ta yi wa annabawanta da fajirci da fasikanci da suke yi, in Allah ya yi nufin halakar da su, sai ya yi shiru kamar ma ba san da su ba. Shi ne wa ma a halakna min ƙaryatin, ba mu halakar da wata alƙarya ba, mutanen muka halakar da su duk suka mutu suka lalace, alhali babu littafi rubutacce akan za a halakar da su ɗin ba. In Allah ya ƙudurci zai halakar da mutane, ya ƙare. To amma kafin a zo ga wannan lokaci, ba su san an ɓuya ne aka sa su a gaba ana jiran lokaci ya zo ba. Sun ɗauka haka za a tafi, sai kawai su ga halaka ta zo. Ɗauka barin su har shekara 100 ɗin nan akan ba su ma yi laifi ba, ciyar hankali da rashin ganin alama kar ya ƙarfafa mutum akan sabon Allah. Wa ma yastakhirun, haka kuma Idan lokacin ya zo na halakarwa, halakar ba za ta zo ba sai lokaci ya yi. Su kuma in lokaci ya yi ba su da ikon bijirewa halakar, za su halaka a lokacin, ba za su fi ƙarfin halaka ɗin ba. Saboda haka Allah ya yi ne da hikima yadda komai zai tafi a cikin sauƙi. Shi annabin Allah da ya dace da wannan zamani, ko wani annabi, to su Allah ya gaya musu rashin, kuma Allah ne ya aiko ku. To kamar kai ne ka tura yaronka ya je wani abu, sai aka wulakanta shi a yin abun, sai kai shiru baka nuna ma wanda suka wulakanta shi ɗin kamar sun yi laifi ba. Kaga kamar ka gwale shi kenan, ko kuma ka yi masa je ka ka mutu. A inda aka turo mutum ya zo ya ce shi manzo ne, suka ce ƙarya ake yi, sai Allah ya yi shiru ba halakar da su ba, ya sa musu lokaci mai tsawo gaba. Ai sai su ce to ai da gaskiya ne da mun halaka, tun da kuka ga mun ƙaryata shi kuma ana zaune lafiya, ai babu wani abu. To abin da ake koyar mana kenan, kada ganin alaman abu ka aikata laifi kaga kaman ba wani canji, a'a, kana ganin komai daidai kuma ana maka jarraba, to duk hankalinka ya kwanta, saboda ganin aikin da kake yi ai sakamakonsa kenan. Na'am.
وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين.
Faƙalu, kafurai suka ce, ai kuffaru makkata sallam, suka ce suka gaya wa annabi, ya ayyuhal ladzi nuzila alaihi dhikru, ya kai da aka sauko masa da wa'azi, shine alqur'ani. Kun ga wannan mai izgilanci ne, ba wai sunansa suka kira ba, ya kai wanda aka sauko maka da alqur'ani, mai da'awan cewa an sauko mini da alqur'ani na muku wa'azi. Hasba zamihi, shi yana zato wai an sauko mar da alqur'ani. To da kai muke, kai annabi, innaka la majnun, mu a wajenmu kai taɓaɓɓe ne, baka san ma me kake yi ba, balle mu imani da abin da kake faɗa.
لو ما تأتينا بالملائكة.
Me ya hana ka zo mana da mala'ika? Faɗa mu ko mun ƙaryata ka, da ka zo mana da mala'ika mana, fi ƙaulika innaka nabiyyun, a cewanka annabi ne, ka ce ni fa annabin Allah ne, mala'ika kuma ya fito ya ce to gaskiyansa ne fa. Me yasa a yi haka ba a yi haka ba? Wa inna hazal qur'ana, wannan alqur'ani min indila, daga Allah yake. Da ka zo da mala'ika yana shaidan cewa alqur'anin daga Allah yake. Gari na za a jinkirta musu ba, sanda Allah zai sauko da mala'iku don halakar da su sakan ɗaya. Sanda ko aka zauna shiru ba a kawo ba, ko sun ce a kawon ba za a kawo ba. Domin kullum Allah baya gaggawa wajen halakar da mai saɓo. Wanda yake gaggawa ya halakar da mai saɓa masa, wanda yake tunani watakila mai saɓawar zai fi shi ƙarfi, ya fi shi ƙarfin da ba zai iya azabtar da shi ba, to shi zai yi ƙoƙari ya amfana da hawansa da yake da ita yanzu. To Allah shi bai da tunani akwai lokacin da wani zai rinjaye shi, balle ce bari ya yi gaggawa. Allah zai barka shekara 1000 bai damu ba, kai ta tunaninka kowane iri, ba ruwan Allah da shi, sai ran da ya zo kawai ka gane shi ne. Sai me?
إن نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Inna mu, sai me?
نحن.
Mu ɗin nan, inna mu, mu ɗin nan mu ne, in ji Allah. Karanta mana.
تأكيد الاسم إن.
Shine ƙarfafawa. Mu ɗin ne, mu ɗin nan fa, mana ka kiyaye kanka kenan. Duk wanda ya gaya maka mu fa, mu ne fa, to kaga ka shirya wani tunani duka gaba tsakaninka da shi, ka miƙa wuya. Inna nahnu, mu fa mu ne masu yin kaza, mu ne masu kifar da duniyan mai mun ga dama lokaci ɗaya, in ji Allah kenan. Karanta mana shi.
أو ضمير فصل.
Ko kuma lamiri na kasu.
والإعراب الأول.
Lirabi na farko shi ya fi inganci.
أصح.
Bayana shi.
إنا نحن نزلنا الذكر.
An ce inna nahnu nazzalna zikra, mu ne muka saukar da alkur'ani, mu ne muka saukar da alkur'ani.
وإنا له لحافظون.
Kuma mu ne masu kiyaye alkur'ani. Duk wanda ya niyan barna ko da muka zo da shi ɗin nan, haka zai tafiya, babu badali. Badali ka kore wannan ka kawo wani akasi.
والتحريف.
Tarifi kuma ka lanƙwasa shi, ka ɓata tsarinsa, amma shi ɗin ne a jimlance.
والزيادة والنقص.
Ko kuma a ƙara wani abu da Allah bai ce har da shi ba, ko a rage wani abu da Allah ya yi. Saboda haka Alƙur'ani Allah ya masa alkawari, ba wanda zai canja masa tsari, ba wanda zai rikita shi, ba wanda zai ƙara shi, ba wanda zai rage shi. Yadda Allah ya turo mala'ika Jibrila ya zo da shi wajen Annabi Muhammad, shi kuma ya isarwa al'ummarsa, to haka za a tafi da shi a tashin alkiyama. Yau inda duk ka ƙara alifi ɗaya, duk eriyan da kake, in ka ƙara alifi ɗaya da babu, in an sa allonka a tsakiyar jama'a, sai a shirya, sai an shirya alifi ko harafi kowane ɗaya ka ajiye. Dama da canja Alkur'ani sai me?
بخلاف الكتب المنزلة.
Ba haka aka yi wa sauran littattafai da aka sauko da su ba, Taurata, Linjila, Zabura, Sufi Ibrahima, Musa, su ba a ce musu inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun ba.
فقد
Allah bai yi musu alkawari zai kiyaye musu littattafansu ba. Saboda haka
فقد دخل فيها التحريف والتبديل.
Tarif da duk ya zo musu, an ɓata Linjila, an ɓata Zabura, an ɓata dukansu, ba wanda ba a rikita shi ba, kowanne ne ya canja, babu canji har yau ko harafi ɗaya.
للأحبار.
Don Allah ya wakilta kiyaye Linjila da Zabura da sauransu lil ahbari, ga malamai Yahudu da Nasaran Da ruhbaniyin.
والربانيين. والرهبان.
Da ruhban, manyansu masu bauta.
وبدلوا.
Su ne dama Allah ya ce musu ga littattafanku na Linjila, Zabura, Sufi Ibrahima da Musa, ku karanta su, ku haddace su, ku kare su. Su mutuwa ne suna iya ɓata su. Domin mai kariya kamar mai gadi ne, ka gaje mai gadi, ka samu mutum mai shekara 100 ka ce mini gadi a ƙofar gidana. Kaga
القرآن موكلا لحفظ العلماء لبدلوه.
Shi ma Alƙur'ani da an ce malaman addinin Musulunci su ne masu kare shi, da an ruguza shi. Amma tun da Allah ne ya kare shi, duk duniya inda misali malamai masu karewa za su mutu, za su yi ciwo, za su tsufa, su kasa aikata komai, to ce gadi ba zai yiwu ba. Samu abin yin cefane tana kuɗi.
Har 3,500 hula ɗaya. To kaga ka saya wa ɗanka, sai kayan agaji irin waɗannan matasa da suke so su kowa a je da shi a samu abin da zai daidai da shi, ko hula ko takalmi ta ɓangaren hannun shugabannin 'yan agaji. Da haka ana buƙata a taimaka. Amfani sosai, yana kawo mana sauƙi wajen matsaloli da yawa. Kun ga dashen wadatuwan takalma masu kyau bai kai yanzu ba. Ka sayi takalmi mai kyau yau, to gobe jibi a bakin masallaci in ka fito babu shi. Mun taɓa yin baƙi daga Gusau, wasu Mamman ya ce sun zo nan, mun shigo nan kawai. Ɗauke. Ga su baƙi ne, ga su Zamfarawa, suka yi ta mana lacca, wai Fulani sun sace musu kaya. Saboda haka muna so a taimaka, taimaka ba da kuɗi, wakilta wanda za su haɗu da shugabannin agaji a saya musu abin da ake buƙata. Idan ka sayi kayan aiki ko baka je yaƙi ba, to za a baka ladan wanda suka je yaƙi. Saboda haka in an sayi kayan da zai taimaka, za ka zo masallaci cikin inuwa, cikin fanka, shi kuma yana canza ya cikin rana, to ladan da aka bashi kai ma za a baka irinta. Aka taimaka, in ma mutum zai ba da maƙudai, in ma za a fa.
Sallallahu alaihi wa Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am. Alaikum salam wa rahmatullah. Na'am.
Ya kaddamar da wannan asusun da yake kayan agaji da ₦500.
Ban ji ba.
Malam mai jan baki.
Na'am. Allah ya ƙara albarka.
Sai akwai ₦500, ₦200. Mabukata.
Ya Allah ka biya musu bukatun.
Ba shi lafiya.
Na'am.
Kuma tare da al'ummar musulmi gaba ɗaya.
Na'am.
Ita wannan ₦300 ta malam ce.
Na'am. Tawa?
Ta malam ce ₦300.
Ta malam ce ta wannan. To Allah ya saka da alkhairi. Na'am.
Zuwa na taimakon ɗinkin kayan agajin nan.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi. Ƙara mana imani. Ka sa mu gama lafiya. Da tsari na Islama. Magabata ya Allah ka gafarta musu kara.